Masu kallo da sauraro za su irin sana'ar da
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko sunana Yusuf Alhassan Ibrahim. Ina nan cikin kasuwar Ƙofar Wambai, ina haɗa takalma namu na Ƙofar Wambai wanda aka fi saninsa da na Ƙofar Wambai handmade.
Ta yaya aka samu kai a wannan?
To, kusan shekara 20 kenan bayan na kammala makaranta, na ga babu wani abu don tsaya in zauna in ce sai nawa a gwamnati aiki. Na so mu koyon wannan sana'ar. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko Allah ya taimake na soma sana'ar. Daga can na samu wanda yake yin ta daga makaranta. Na bi nake biyo shi kuma a hankali har ya koya min na iya.
Wane irin nau'in takalma kuke a cikin
To, muna yin takalma nau'uka daban-daban. Mafi yawancin mu kowa da wanda ya fi ƙwarewa a kai. Mafi yawanci na fi ƙwarewa a na mata. Duk da yanzu da kuka zo ku tarar da mu, za ku tarar ga irin nau'in kayayyakin nan da muke haɗawa. To amma da mun haɗa, mafi yawanci muna turawa kasuwa ne, ban fiye ajiyewa ba.
Daga ina ake shigo da kayan?
Eh to, Mafi yawanci ana shigo da su daga ƙasar waje, wasu kuma ana haɗawa kamar ƙasan takalman ana shigo da su daga, ana haɗa su a nan.
A nan gida Najeriya ne?
Abin da ya shafi sama da gam da sauransu, gam dai ana haɗa shi a nan, amma mafi yawanci ana to da su daga Aba, wanda su kuma suna samar da su da ƙasar waje.
Su waye masiya takalma?
Masiya takalma.
Mazauna jihar Kano ne ko
Masiya takalman mu ko ina a faɗin Najeriya akwai su. Eh, ko ina a faɗin Najeriya, amma mafi yawanci muna dealing da 'yan kasuwar mu na nan. Daga nan za su siya, baƙi daga Nijar, daga Kamaru da Chad duk suna zuwa su siya.
Ci gaba aka samu a wannan kasuwanci kuma a matsayinka na babban wani ɗan kasuwa wanda ya jima yana wannan harka, adadin mutane nawa ne suka gina a ƙarƙashin?
Ci gaba a wannan sana'ar an samu in aka auna da matakin da ake da ita a baya. Amma a yanzu maganar a ce ko a matsayina na babban ɗan kasuwa, na ɗan ƙaramin dai ɗan kasuwa, ko in ce mai haɗawa. Eh, ci gaba alhamdulillah an samu, tunda ka koya ka koyar, kana da iyali duk a cikinsa kuma kake ci ka sha. Eh, to kowannen sai a ce alhamdulillah an gode wa Allah. Kuma al'umma da yawa suna amfana daga haka.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan sana'a?
Ƙalubale. To, babban ƙalubale wanda muke fuskanta a cikin wannan sana'ar bai wuce ɗaya ba zuwa biyu. Na farkon ƙalubalen da muke fuskanta shine a ce ranar da za a ce duk ranar da za a haɗa takalmi, tunda 'yan Aba suna haɗawa, a Onitsha ana haɗawa, a Lagos ana haɗawa, mafi yawanci duk jihohin Najeriya ana haɗawa. Da za a ce babu takalmin da zai shigo Najeriya wanda al'ummar ƙasar suke haɗawa, musamman mai ƙaramin daraja, takalmi daga 10,000 zuwa sama ya shigo. Amma duk wanda yake daga 9,000, 8,000, dubu kaza, 'yan ƙasa su haɗa shi, to da wannan zai kawo ci gaba a ƙasar nan ba na wasa ba, fiye da yadda ake zato.
Wane kira ko roƙo kake da shi wa gwamnati na da tallafa muku a kan?
To kiran da zan wa gwamnati shine wannan sana'ar ba ƙaramar sana'a ba ce. Takalmi kamar abinci ne. Yau yadda ake ta maganar shinkafa, shinkafa, shinkafa. To da za a dawo shi ma takalmi, babu wani mahaluki da zai ci shinkafa ya ƙoshi face sai ya sa takalmi. To takalmin nan na da muhimmanci tun daga ɗan jinjirin da aka haifa har mutum ya girma yana amfani da takalmi. Ba yadda za a yi mutum da ɗan adam ya yawo babu takalmi. To da za a ce wannan economy ɗin na harkar takalmi, tun daga kan masu sayar da shi, kafin takalmi ya haɗu, mutane akalla ƙasar sun fi 10 wanda suke sayar da nau'ikansa. Babu wani shago duk inda na je, ko a Aba ko a Lagos ko a ina da yake sayar da komai na takalmi. Takalmi na da faɗi, sai da haka tattalin arzikinsa na da faɗi. Da za a ce an tsagaita shigo da takalma na ƙasar waje masu daraja ƙarama, ba a ce kar a shigo da shi ba, za a iya shigo da shi, amma ya zama duk wanda za a shigo da shi sai mai daraja sosai. To da ina tabbatarwa to za a magance matasa masu zaman banza da sauransu, to za su samu aikin yi ta ƙarƙashin wannan sana'ar. Kuma da gwamnati za ta taimaka ta hana shigo mana da takalma na ƙasar waje, musamman masu ƙaramin daraja marasa inganci, to da gida za ta bunƙasa fiye da yadda ake zato a wannan sana'a da muke ciki. Wannan shine kiran da zan wa hukuma a kai ta a takaita shigo da takalma. In kuma za a shigo da su, ya zama sun shigo da daraja sosai, yadda talaka bai da wani zaɓi illa ya face amfani da na gida. Da za a yi wannan, da za a haɓaka tattalin arzikinmu.
A baya kamar yadda ka faɗa, akwai nau'in takalman da Kayan takalma da kuke shigo da su daga waje. Ko akwai ƙalubalen da kuke fuskanta a yayin shigo da su?
Eh, ana sa'a, duk da muna da iyayen gida da suke fita China su siyo mana kayayyakin da ake haɗawa. Gurin shigo da shi ba a fiye samun matsalar shigo da shi ba. Illa iyaka abin da na fi so a samu shine duk abin da duniya take yayi, su waɗannan ya danganta da mu 'yan kasuwarmu su dinga shigo da shi. Da suna shigo da irin abin da zamani yake tafiya da shi, dole 'yan ƙasa za su yi amfani da namu. Wannan shine ƙalubalen kawai tsakaninmu ne da mu da 'yan kasuwa, ba sa iya buɗe tunaninsu su dinga shigo da abin da zamani yake tafiya da shi.
Wane kira kake da shi wa abokan kasuwanci?
To, abokan kasuwancinmu na gida ko na gaba ɗaya? To, abokan kasuwancinmu duk abin da suka bai musu ba a harkar mu, to muna a shirye muke su zo su kawo mana ƙorafi don mu daɗa ingantawa abin ya bunƙasa. Duk abin da suka gani na kuskure, mun fi son su zo su gaya mana ma fiye da yabo, domin in aka sa yayi inganci to gobe za a dawo. To da wannan za mu daɗa samu mu kai matsayin da ba mu taɓa zato ba. Wannan shine abin da zan ce ga abokan kasuwancin, musamman wanda suke amfani da kayanmu na gida.
Duba da zaka ga wasu matasan suna zaune su ce ba sana'a ba aikin yi, su kashe zuciyarsu, wane kira kake da su?
To, musamman mu a nan Kano, duk matashin da ya ce babu sana'a ko babu aikin yi, ya taƙaita tunaninsa. Cewa ne na gama makaranta, sana'a gidanmu kasuwanci ne. In baka da halin kasuwanci, wannan sana'ar zaka iya zuwa da ɗan kuɗinka 5,000 ta kai ka inda baka taɓa zato ba. Ni da 3,000 na fara a 2002, shekara ta 2002. To amma yanzu abin da zan ce, to abin da zaka ci ma da rana zaka iya cin 2,000. To kaga wannan ɗan ƙanƙanin abun shine yake albarka ya haɓaka. Duk ɗan adam ɗin da zai sunkuyi da kansa ya ce wai bai da sana'a, ko kuma ya wulaƙanta kansa ya je ya ce wani ya taimake shi, ko kuma yana jira gwamnati ta mishi, ya ɓata kansa lokaci. Sana'o'i a Kano ba za su kidayi ba. Allah ya bar mana arzikinmu yalwatacce, duk inda ka laluba kuma za ka same shi. Kar ɗan adam ya taƙaita tunaninsa ya ce yana jiran wani, kowa ya motsa zai samu abin da ya kamata a rayuwarsa. Wannan shine kiran da zan wa matasa.
Wane mataki ake bi wajen shiga kasuwa?
Matakin yana da sauƙi, da yana da tsawo tsanani, amma yanzu yana da sauƙi. In dai da sha'awa shine matakin farko. Na biyu sai biyayya. To ragowar duk mai sauƙi yau da kasuwa, in dai kana da amana da gaskiya, to komai zai zo maka da sauƙi. Amma yayin da ya zama na baka da amana, ko da miliyan 1000 za ka zo kasuwa za ta watse. In kuwa ba kana da amana, ko ka zo ba ko sisi, to kasuwa za ta tafi da kai kuma za ka iya arziki a cikinta. Mu riƙe amana da gaskiya duk a cikin al'amuranmu na rayuwa, to sai a samu bunƙasar arziki. Ita ta taƙaice mu, ita kuma ta mai da mu baya. Amma in za a samu amana da gaskiya, an wuce gurin.
Kuna sayar da pieces ɗin takalma ne ko kuma 'yan kasuwa da suke zuwa su saya?
Gaskiya ban fiye sai da, ni dai ba na sai da pieces ɗin takalmi. Na fi yin takalmi daga 100, na fi yin dubunnai, na fi yin su da yawa. In kin kula ga su a haka, wannan saman takalmi ne, wannan ƙasan takalmi ne. To yanzu wannan zan iya yin su kamar guda 1000. Ɗan kasuwa ɗaya ko biyu zai ce gaba ɗaya yana so. Haka haka nake yin su. Kowane irin design ga su. Ban fiye yin takalmi ɗaya ko biyu ba ko dozin, ba na yin wannan. Amma kuma yawanci yaranmu suna yin wannan. Ni dai ba na haka.
To ga masu sha'awar su samu kaya a gurinka wanda suka gamsu da sha'awar ta ya za su samu?
To sai dai in ce su shiga kasuwa, takalman namu da yawa. Ban da lokacin da zan ce bari in wa mutum ɗaya dozin ɗaya ko dozin biyu, gaskiya ban da shi. Ban da shi. Na fi ganewa in wa ɗan kasuwa da yawa isara i gaba. Tunda mu farashinmu yana da sauƙi. To dole in kasuwa ma ba mu da lokacin da za mu ce bari mu haɗa dozin ɗaya ko dozin biyu, babu wannan lokacin gaskiya. Amma 'yan uwanmu suna da wannan lokacin. Tunda ita sana'ar mataki mataki ne. Wani yana nan mai dozin ɗaya yake nema ko mai guda biyu, amma ni dai bana wannan. Shine ɗan abin da zan faɗa. Na gode.
Kallo da sauraro, Assalamu.